Maza ku fita ku ba asibitin nan.
Su kuma da fa.
Wannan maciya mana yau zai karɓi hukuncinsa.
Farautar rai sabon salo yana nan tafe.
Sai nake jin kamar duk duniya ni kaɗai ne wanda ya sa mata.
Haka zalika ne ma kamar yadda na yi dacin samun miji.
To yanzu sai kin gama cin abinci tukuna zami?
Baby, me kake ci na baka na zuba ne? Ba muna nan har safiya ba.
Duk abin da samarinmu na wannan lokacin suke buƙata duk kin haɗa su.
Allah ya riga ya mallaka maka ni.
Ki ba ki da wata matsala.
Kullum sai na yi mafarkin daren aurenmu.
Barci nake da na farka ke nake gani, idanuwa na sun yi jawur sai ka ce jini. Kewa na san ki taka mani ya zanye ni, ashe in babu ke duniya ina tsini, dan babu mai maye gurbin ki da ka duniya.
Garin Daɗi.
Da wani kaya nake waya yanzu, wallahi zan je na same ta a gida, kuma yanzu ka zo ka bata min harka.
Ni abin da kike so mi gaskiya ba zan iya ba. Sannan ya zo mun rurrufa mun gaya masa cewa karatu muke, yawan ya zo me za mu ce masa?
Ba da kuɗin ka ba, ba da komai naka ba, an ɗauko maka mata daga sama an kawo maka ita.
Ni ke nake duba da rayuwar auren ki, saboda ni duk garin nan ba wanda bai san da ba cewa ni ɗan taras.
Kura kya ci da gashi.
Wacce mace yarinya ce ta fita daga gidan?
Wallahi kanwata ce. Babu mu ta aiko ta, ina bacci ma ta tana cikin sabon.
Ita ce wadda 'yan Hizba suka kama ta ita.
Kullum sai ya ce mu je in raka shi ya tsinki mangwaro, kuma ba a tsinkan mangwaro.
Ki da Allah kyauta, amma mangwaro kan tsinka.
Kan shegen wani yaro kuma tsuntsu da ta kawo.
Yaran nan sun shiga cikin ɗakin nan. Me za su yi?
Shahe-shahe.
Ni fa na fi tunanin harkar nan za su yi.
Zo mu je mu gani.
Garin Daɗi.
Yarinyar na fita mutu ba. Kuma shi ne ka kira ni?
Yanzu me kake so a yi? Ɗan sanda ba mutumin banza ba ne, sai na kai ku kotu za su yi muku hukunci daidai da abin da kuka aikata.
Sultan Film Factory ne suka zo muku da wani shahararren fim mai suna Garin Daɗi. Ɗaukar nauyi Ismail Mai Fada. Shiryawa Sani A. Martaba. Bada umarni Husaini Ali Muhammad.
Matata ta kashe ta.
Garin Daɗi yana nan tafe.
Akwai wani amini na a ma'ata.
Me kake buƙata a yi masa?
To ba na son shi a nan gurin gaba ɗaya nake son.
Za ka iya biyan ₦500,000.
Sai ba na yi ƙoƙarin in cire soyayya ke daga cikin zuciyata, amma ta kasa fita. Sai ba dan Allah ki karɓi soyayyata.
Ahmed, ba wai bana son ka ba ne. Zama da ni zai ja maka matsala ne.
Ni na yi miki alƙawarin duk wuya duk daɗi ba zan taɓa rabuwa da ke ba.
Ba zan so a kashe ka ba.
Asma'u dai ta fi Nusaiba kyau, ta fi ta hankali, ta fi ta ilimi, kuma ko kuɗi ne ma iyayenta sun fi iyayen Nusaiba kuɗi.
Amana.
Ba kai nake nema ba, bayani nake nema akan boda. Idan ka gudu zan harbe ka a banza in kashe ka.
Wato kai ne kake son Nusaiba ko? Ba gaya ma cewa budurwata ba ce?
Wa ya tura ku kashe ganina?
Ko.
Da nesa.
Alhaji Ibrahim ya san Boda yana santa?
Ya sani.
Me yasa bai ɗauko wani irin mataki akan shi ba?
Saboda akwai wata harƙalla ne a tsakaninsu.
Baban na son yarinyar nan.
Ai yar uwarka ce.
Yaushe za a ɗaura mana aure baba?
Ko kwana bakwai ba za a yi ba.
Amana. Amana.
Tun da ka riga kaga 'yan daba suna bibiyar ta, ai kai kanka ka san akwai dalili. Ai ruwa baya tsami banza.
Na zo na baku haƙuri ne.
Dan kika sake magana a nan gurin, sai na sa an yi ƙasa ƙasa da ke, sai na sumar da ke, sai dai iyayenki su zo su ɗauke ki a nan.
Amana.
Amana yana nan tafi.
Ka ce kana so ka gani. To gani, ni ne sanata. Amma ko wani abu da nake so ka sani. Duk mutumin da ya gani baya tsira, yana rasa ransa. Sanata ya wuce duk inda kake zato.
Amma halin da na same ka, ban taɓa tsamman za ka rayu ba.
Wallahi sai na kashe shi.
Wane ne? Sannu, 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 sannu. Kwantar da hankalinka. Yanzu ba wannan ba ne a gabanka. Lafiyarka ta fara samuwa tukunna. Sannu, sannu. Ka sha wahala sosai.
Ba zan ƙyale shi ba. Na ci alwashin. Ko ta wace irin hanya zai wani, ko ta yaya, sai na ga bayansa.
Gaskiya, ni ma na goyi bayan ka 100%. To amma ta wace hanya kake ganin ka tanada ta gano bayansa?
Ina ganin abin da zan yi shine zan haɗa shi da hukuma. Ko da kuwa wannan zai zama ita ce dama ta ƙarshe wacce zan iya amfani da ita.
To, amma ni a fahimta ta ba wannan ba ce hanyar da ya kamata a kawo ƙarshensa.
To kamar wace iriyar hanya kake gani ya kamata mu bi wajen kawo ƙarshen wannan mutum?
Gaskiya, wannan abu yana da buƙatar dogon nazari. Don kuwa waɗannan mutane da kake gani suna da ƙarfi a gwamnati, iya ƙarfi kuwa. Saboda haka ina baka shawarar ta ruwan sanyi za mu biyo mu hallaka su ko mu kawo ƙarshensu.
Da akwai wata hanya da nake tunanin wacce ita ce ya kamata na bi, wacce nake ganin ya kamata na bi, wacce zan iya amfani da ita na kawo ƙarshensa.
Wace hanya kenan?
Dukkanin ayyukan da yake shukawa na zalunci da sauransu, duk na san hanyoyin da yake bi ya bi, da kashe mutane da yake, da zaluntarsu da yake yi, da tauye haƙƙinsu. Su ya kamata a ce na fara bi, na daddatse dukkanin hanyoyin da yake bi yake zalunci, duk kafin ya ankara, har zuwa lokacin da zai wayi gari ya zamana na ƙarar da ƙarfinsa, ba shi da ƙarfin da zai iya amfani da shi don ya zalunci wani. Kamar ina ga wannan ita ce hanyar da ya kamata a ce na bi.
Gaskiya ka yi tunani mai kyau, kuma a shirye nake a matsayina na tsohon soja in baka duk gudunmawan da ta dace don cimma wannan buri.
Na gode sosai baba.
Yawwa, ba komai, ba komai,
Ka yi min taimako wanda ban taɓa tunani ba. Don ba don kai ba da yanzu bana wannan rayuwa.
ba komai.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Yawwa, amin, amin.
Yawwa. To baba, na gode sosai da taimako da aka yi min. Ni yanzu zan je.
To yaro,
Za mu je, ya kamata in ƙoƙarin yin duk abin da ya kamata ne wajen kawo ƙarshen wannan mutum.
gaskiya ne,
Sannan kuma duk taimakon da ka yi min baba, Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ba komai, abin da muka gini ne a kansa.
Na gode baba.
Kuma shawara ɗaya da zan baka, kar ka sare.
Na.
Irin ku ake nema a cikin al'umma. Wannan abu da ka sa a gaba, ka ci gaba. Yauwa, ka ci gaba, za ka yi nasara.
Na gode baba.
Kamar yadda na ce zan taimaka maka, wannan yana daga cikin taimakon da na ce zan baka.
Na'am. To baba.
Duk abin da kake nema yana cikin nan.
To.
Irin kayanmu ne da muka yi aiki da bindigogi, kai duk abin da kake nema yana ciki.
Eh. To na gode baba.
Sai dai in ce Allah ya tsare, Allah ya kare mun kai.
Amin, na gode. Na gode.
Yauwa, ba sai ka buɗa ba, in ka tafi ka buɗe.
Na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Yauwa, ba komai.
Na gode.
Yauwa, na gode.
Na gode.
Allah ya tsare.
Sai na Allah ya sake Na gode.
Allah ya kiyaye hanya, ba komai yaro.
Na gode.
Yauwa.
Tun daga wannan lokacin ne na ƙudiri aniya akan duk inda na ji labarin cewa sanata ya tura a yi masa aiki, to sai na je na toshe. Wannan dalilin ne yasa a lokacin da kuka je ƙauyen nan za ku kashe waɗannan yaran, na zo na yi ƙoƙarin ceto su.
Gaskiya mai malfa ka cika jarumi. Ka yi matuƙar ƙoƙari kuma ka cancanci a jinjina ma. Da har za ka iya sadaukar da rayuwarka don ka ceci wasu bayan Allah.
Ai rayuwa yanzu ba a samun abu da sauƙi. Dole duk abin da ka samu sai ka jajirce.
Ai na gaya muku, lissafin nan duk iri ɗaya ne, labarin ku iri ɗaya ne, kuma ni ma iri ɗaya ne da nawa. Wannan abin da yake faruwa, ane mana wasa da hankali ne, ane mana wasa da ƙwaƙwalwa. Oga, wanda nake tsammani shi ne yake haɗa wannan kitimurmuran Haruna ne.
Ƙwarai kuwa.
Shi ne.
Dan ni ma sai da ya cika min akawun ɗina da kuɗi.
Satin.
Kafin ka fara,
To in dai kuwa haka ne, yanzu zan yi dole sai na kashe sanata.
ina tare da kai. Komai wahala, komai tsanani, ni ma sai da ni za a kashe sanata.
Kai wa ya sa da kai?
Dijango!
Oga, ni ba zan ɗora hannunsa ba sai dai a naka hannun. Ni ba zan taɓa hannunsa ba.
Dijango, wannan adawar ka aje ta. Duka an zama ɗaya.
Farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai.
Wai na ran hanyar tashi daga bacci ba?
Eh, bai tashi ba, ba su tashi ba.
To ne zan fita. To idan sun tashi dai da Allah a kula da su.
To insha Allah.
Ki kula da su da kyau.
Insha Allah.
Da yake kin san yau Laraba akwai ɗan dakon su dankali su rogo.
To mai gida.
Allah da zan muku guzurin rogo yau.
To Allah ya sa a dace.
Na
Allah ya tsare. Allah ya kiyaye.
gode.
Ah, Allah.
Yayi.
Sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Kinga, kinga, kinga. Ina su Zainabu? Ina su Zainabu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna ciki?
Ba su ba su.
Ba sa ciki? Da Allah malam. Dan Allah ki shiru, dan Allah ki saurara. Yanzu su Zainabu ba sa ciki? Su Zainabu ba sa ciki? Da Allah ki dakata, da Allah ki shiru, da Allah haba mai haka. Wanda ya mutu ya mutu kenan.
Wannan ita ce ƙofar baya ta shiga gidan Malam Haruna.
Dijango!
Oga!
A buɗe ƙofar nan.
Okay, oga.
Dijango!
Oga.
Take your position.
Duba baya mana. Duba. Oga. Oga.
Ba mai zan gani wannan.
Shit. Oga.
Dijango!
Oga.
Sun kashe shi.
Bai oga, abin da nake gani shi ne duk tunanin suna son kafin su tunani. Oga.
Ya kai sanata ya san da zuwan mana.
Kwakwalwa ce da shi, kuma kwakwalwarka ta fi tasa kyau. Oga. Kwakwalwarka ta fi tasa kyau.
Dijango!
Oga.
Sai mun nemo sa.
Dole.
Duk inda ya shiga.
Haka za a yi.
Ku motsa mana, me muke jira?
Motsa, motsa, oga yana magana, motsa, a motsa. Zo mu je, kai, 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 kai.
Rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai. Ah, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai.
Ina komanda?
Baya nan.
Kai mai taurin kai ne ko? Ba za ka faɗa mana inda komanda yake ba ko?
Komanda baya nan, ya tafi operation.
Baya nan ko? Kai. Ku taho da shi.
Farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai. Ah, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai.
Yalo ba ƙarya. Sanata ne, ka ɗebi mutum biyar da kai da su a cikin mutanenka. Maza ku fita ku ba asibitin nan.
Su kumanda fa?
Wannan maciya amana yau zai karɓi hukuncinsa.
Farautar rai sabon salo yana nan tafe.
Farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai. Ah, farautar rai,
Nake jin kamar duk duniya ni kaɗai ne wanda ya sa an mata.
Haka zalika ne ma kamar yadda na yi dacin samun miji.
To yanzu sai kin gama cin abinci tukuna zami?
Baby, me kake ci na baka na zuba ne? Ba muna nan har safiya ba.
Duk abin da samarinmu na wannan lokacin suke buƙata duk kin haɗa su.
Allah ya riga ya mallaka maka ni.
Ke ba ki da wata matsala.
Kullum sai na yi mafarkin daren aurenmu.
Barci nake da na farka ke nake gani, idanuwa na sun yi jawur sai ka ce jini. Kewa na san ki taka mani ya zanye ni, ashe in babu ke duniya ina tsini, dan babu mai maye gurbin ki da ka duniya.
Garin Daɗi.
Da wani kaya nake waya yanzu, wallahi zan je na same ta a gida, kuma yanzu ka zo ka bata min harka.
Ni abin da kike so mi gaskiya ba zan iya ba. Sannan ya zo mun rurrufa mun rurrufa mun gaya masa cewa karatu muke, yawan ya zo me za mu ce masa?
Ba da kuɗin ka ba, ba da komai naka ba, an ɗauko maka mata daga sama an kawo maka ita.
Ni ke nake duba da rayuwar auren ki, saboda ni duk garin nan ba wanda bai san da ba cewa ni ɗan taras.
Kura kiya ci da gashi.
Wacce mace yarinya ce ta fita daga gidan?
Wallahi kanwata ce. Babu ta aiko ta, ina bacci ma ta tana cikin sabon.
Ita ce wadda 'yan Hizba suka kama ta da ita.
Kullum sai ya ce mu je in raka shi ya tsinki mangwaro, kuma ba a tsinkan mangwaro.
Ki da Allah kyauta, amma mangwaro kan tsinka.
Kar shegen wani yaro kuma tsuntsu da ta kawo.
Yaran nan sun shiga cikin ɗakin nan. Me za su yi?
Shahe-shahe.
Ni fa na fi tunanin harkar nan za su yi. Zo mu je mu gani.
Garin Daɗi.
Yarinyar na fata mutu ba. Kuma shi ne ka kira ni?
Yanzu me kake so a yi? Ɗan sanda ba mutumin banza ba ne, sai na kai ku kotu za su yi muku hukunci daidai da abin da kuka aikata.
Sultan Film Factory ne suka zo muku da wani shahararren fim mai suna Garin Daɗi. Ɗaukar nauyi Ismail Mai Fada. Shiryawa Sani A. Martaba. Bada umarni Husaini Ali Muhammad.
Matata ta kashe ta.
Garin Daɗi yana nan tafe.
Akwai wani amini na a ma'ata.
Me kake buƙata a yi masa?
To ba na son shi a nan gurin gaba ɗaya nake son.
Za ka iya biyan ₦500,000.
Sai ba na yi ƙoƙarin in cire soyayya ke daga cikin zuciyata, amma ta kasa fita. Sai ba dan Allah ki karɓi soyayyata.
Ahmed, ba wai bana son ka ba ne. Zama da ni zai ja maka matsala ne.
Ni na yi miki alƙawarin duk wuya duk daɗi ba zan taɓa rabuwa da ke ba.
Ba zan so a kashe ka ba.
Asma'u dai ta fi Nusaiba kyau, ta fi ta hankali, ta fi ta ilimi, kuma ko kuɗi ne ma iyayenta sun fi iyayen Nusaiba kuɗi.
Amana.
Ba kai nake nema ba, bayani nake nema akan boda. Idan ka gudu zan harbe ka a banza in kashe ka.
Wato kai ne kake son Nusaiba ko? Ba gaya ma cewa budurwata ba ce?
Wa ya tura ku kashe ƙanina?
Boda ne sa.
Alhaji Ibrahim ya san boda yana santa.
Ya sani.
Me yasa bai ɗauko wani irin mataki akan shi ba?
Saboda akwai wata harƙalla ne a tsakaninsu.
Baban na son yarinyar nan.
Ai yar uwarka ce.
Yaushe za a ɗaura mana aure baba?
Ko kwana 7 ba za a yi ba.
Amana.
Tun da ka riga kaga 'yan daba suna bibiyar ta, ai kai kanka ka san akwai dalili. Ai ruwa baya tsami banza.
Na zo na baku haƙuri ne.
Dan kika sake magana a nan gurin, sai na sa an yi ƙasa-ƙasa da ke, sai na sumar da ke, sai dai iyayenki su zo su ɗauke ki a nan.
Amana. Amana yana nan tafi.